Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani, sunana Sayyada Sadiya Haruna. Mata, me yasa bamu da hankali ne? A zamanin yanzu Allah ya baki miji, matashi, yaro son kowa kin wanda ya rasa, yaro mai tsoron Allah. Ki zo ki ba da gudunmawa, ki bari har auren ki ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, bamu da hankali wani sa'i. Maza suna tsada. A zamanin yanzu maza suna wahala. Allah ya baki, ke kuma ki kashe. Kin fi so ki dinga rawan gala, ki je ana rawan can da ke, ana rawan nan da ke. Ba shi zai cece mu ba. Duk abin da muke, mu dinga tunawa da akwai Allah, akwai mutu'a. Akwai wani abokina ne, Adamu Fasaha, shekara 2 da suka wuce ya yi wani aure, ya aure wata 'yar industry, wanda Allah ya jarabce shi da wannan auren. Auren bai yi kwana 40 ba, auren nan ya mutu. Daman kafin ya auren yarinya akwai wani mawaki, ana ce mishi, waye ne sunan shi, oho, dan Hausa ne wanda Ado Gwanja ana ji da shi, shine yanzu yana raini. Shikenan, kafin Adamu ya auren yarinyan, Adamu ya san suna soyayya da wannan mawakin, amma sun rabu. But can you imagine, yarinyar nan ta yi aure mami ko ta zauna ta dinga waya da ex boyfriend ɗinta, which is not supposed to be like that. Ni kun san idan ya zo gaskiya dole a faɗe ta. Ke matan aure, me ya haɗa ki da waya da tsohon samarinki idan ba iyayenki da kannenki da sauran abokan arziki ba? Me ya haɗa ki waya? Ko mutunci ne? Amma suna waya sai ta ce ma Adamu mutunci ne. Haka dai Allah da iko, yaron nan ya zama sanadiyan mutuwan auren yarinyar nan. Ita ma ta bashi har da gudumawanta. Shekara 2 fa nake baku labarin nan. Sai kwanan nan kuma sai na zo na ga ana tagging ɗina a wani stupid post, suna faɗa wai ana cewa menene, wancan ɗin ya ci amanan Adamu, waye waye waye. The reason of doing this video is that ku daina abin nan, saboda Adamu ya riga da ya manta. Kada ku tayar mishi da tsohon ciwon da yake damun shi. Adamu ya riga da ya manta kuma ya yarda da kaddaran Allah. That's the facts. Ya yarda da kaddaran da Allah ya ɗora mishi, saboda idan ba Allah ba, babu wanda zai ɗora mishi wannan abin. Sannan na gan Aminu S. Bono director yana comments, shi ma kamar na gan yana sa baki akan magana. Please director, na kira sunanka da alkhairi, with due respect, don Allah ka cire bakinka a cikin maganan kananun yaran nan. Eh, saboda kananun yara ne. Eh, ni duk mutumin da bai ɗauke sunna da muhimmanci ba, bai ɗauke sunna da muhimmanci ba, duk mutum da zai iya kashe sunna, to zai iya kashe mutum. Saboda she is your ex boy girlfriend, kana cewa okay, ba kai ka kashe mata aure ba. To idan ba kai ka kashe mata aure ba, da ta fita ai sai ka fita harkanta. Ka san me duniya za ta faɗa a kanka? Sai ka fita a harkanta. Amma kuma baka fita a harkanta ba, sai ka kara bata goyon baya. Yau ku ne Abuja, jibi yau ku ne ku hau wancan waƙa, ita kuma ruɗin duniya. Allah sarki mu mata. Kun san me yasa nake bidiyo ɗin nan? Dan Allah ku fita harkan Adamu. Adamu ba mutum ba ne mai magana. Director, ka cire bakinka akan maganan kananun yaran nan da mutuncinka dan Allah. Kai kuma mai kashe sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya shiryar da kai. Ke kuma idan hakan yau ki je gidan gala, gobe ki hau waƙa da wannan, jibi ki hau waƙa da wannan, shine yake burge ki, ki je duniya ce wallahi ta ishe kowa, har ni mai magana. Ta ishe kowa. Sannan Adamu Fasaha, ina maka jaje da wannan abin da ya faru da kai, kuma duk abubuwan da za su faɗa a kanka, na san kai ba mai magana ba ne. Eh, kai ba mai magana ba ne, ka ƙyale su. Duniya ce ta ishe su riga da wando. Ta ishe su riga da wando idan duniya ne. That's all I can say.